Jama'a, barkanku da sake saduwa da mu a cikin shafin Babban Masarauta. Ministan kula da shigan kuɗaɗe na ƙasa Najeriya, wato Eduwale, ya ce gwamnatin ƙasa Najeriya ba za ta sake karɓan bashi daga wata ƙasa ko kuma daga cikin gida nan Najeriya domin haɓaka wata kasuwanci ba. Wannan labari ne wanda ya zayyana shi a yau safiyar Litinin a nan babban birnin tarayyar Abuja. Yanzu dai ku sake zama domin jin cikakken shiri dangane da abin da shi ministan kula da harkokin kuɗi na nan Najeriya ya zayyana. Ministan kula da harkoki da kuma tattalin arzikin ƙasa Najeriya ya ce gwamnatinsu ba za ta sake karɓan wani kuɗi ko kuma bashin kuɗi daga ƙasashen ƙetare ko kuma nan gida Najeriya ba. Babban dalilin da ya zayyana wa manema labarai a nan babban birnin tarayyar Abuja. A cewarsa dai, tuni gwamnatin shugaba Tinubu ta ci gaba da bunƙasa harkar tattalin arzikin ƙasa a nan Najeriya, domin kuwa wasu daga cikin maƙota ƙasashen ƙetare tuni su fara ba da ra'ayoyinsu dangane da ba da gudunmawa da kuma sanya hannun jari a nan gida Najeriya, domin irin yadda ƙasan ta fara bunƙasa tattalin arzikin ƙasan ta ɓangarori da dama. Babban ministan mai kula da harkoki da kuma tattalin arziki na nan ƙasa Najeriya, wato Chief Eduwale, ya ce ya zayyana hakan ne a yayin zantawa da suka yi da manema labarai a nan babban birnin tarayyar Abuja. Sannan mai kula da harkoki ɓangaren man fetur ta zayyana haka cewa babban tallafi da aka cire na man fetur a nan ƙasa Najeriya, ta ce tuni suka gane alfanunsa da kuma irin alfanun da zai yi wa mutanen ƙasa Najeriya, don ta sanarwa da manema labarai cewa wannan tallafi da aka cire na man fetur yana da matuƙar mahimmanci ga 'yan Najeriya, domin kuwa tuntuni gwamnatin ƙasa ta karkata akalar kuɗaɗen da ake ragewa na man fetur ɗin domin gudanar da wasu ayyuka da za su ciyar da ƙasar gaba. Domin kuwa wannan shine burin da gwamnatin Bola Ahmad Tinubu ta zo da shi da kuma sabon kwaskwarima da take shirin yi wa ƙasa baki ɗaya. A ɓangare guda kuma za ku ji cewa tallafi da ake shirin rabawa talakawa a ɓangare guda, tuni dai wasu daga cikin gwamnonin Najeriya sun fara ba da tallafin da ga talakawa, wanda wasu daga cikin talakawan sun fara zayyanawa cewa tuntuni dai kuɗaɗen da aka yi niyyar ba su da kuma kayayyakin abinci ya fara isa cikin hannayensu, sai dai abun bai kai matakin da zai iya kashe musu kishi ko kuma yunwa ba kamar yadda gwamnatin ƙasar ta yi tanaji, domin kuwa suna ganin wannan shine irin tallafin da ƙasa Najeriya za ta iya yi wa talakawanta baki ɗaya. Babban ministan kula da harkokin tattalin arzikin ƙasa kuma Chief Eduwale ya ƙara shaidawa manema labarai cewa wannan wani babban ci gaba ne da gwamnatin ƙasar Najeriya ta samu dangane da irin abubuwan da suke gani na ci gaba, tunda har gashi wasu daga cikin makwabtan ƙasashen Najeriya sun fara sha'awar sanya hannun jarinsu a nan cikin gida Najeriya, musamman ɓangaren harkar man fetur da kuma iskar gas. Wannan ita ce take kawo kuɗaɗe masu matuƙar riban gaske a nan cikin gida Najeriya, wanda hakan ne ya jawo hankalin wasu ƙasashe makwabta suke ganin cewa za su shigo gida Najeriya domin sanya hannun jarinsu domin samun riba mai dama, kamar yadda suke ganin al'amura na sauyawa a nan ƙasa Najeriya. Wannan shine kaɗan daga cikin irin abubuwan da za mu iya kawo muku a halin yanzu. Ku kasance tare da shafin Babban Masarauta, nan ba da jimawa ba za ku samu cikakken rahoto dangane da abubuwan da yake wakana a nan gida Najeriya. Idan zuwanka wannan shafi shine zuwan farko, yanzu ku danna mana subscribing, sannan ku danna ƙararrawan sanarwa, wanda da zarar mun ɗora sabbin shirye-shiryen mu zai riske ku a cikin wayoyinku. Mun gode.